Ta yi addu'a ta roki Allah akan mijinta ba. To dan Allah da Annabi ku ci gaba da haƙuri haka. Allah ya haɗa ki da miji mashayi ne, Allah ya haɗa ki da miji mai yawo ne, Allah ya haɗa ki da miji makaza ne, Allah ya haɗa ki da miji mugu azzalumi ne, Allah ya haɗa ko da wani irin miji Allah ya haɗa ki. Allah fa ba wai baya son ki ba ne ya baki shi a mazaunin miji. Kada ki manta fa, tun kamun mu zo duniya Allah ya kaddara adadin abin da za mu zo mu yi. Komai kaga mutum ya faru ya faru ma ɗan adam, rubutaccen al'amari ne, sai ya faru a kansa. A bisa wannan, dan Allah dan Annabi ku yi ƙoƙari ku kasance tare da yin tawassali da wannan, ku rinƙa yin addu'a, ita ce maganin kowace irin masifa. Da Allah ne ma an yi a dinga ɗan sakaya ne, ko da aya da ɗaya ce daga cikin Alƙur'ani a rinƙa yin sadakanta in an yi dan Allah. Na gode sosai. Kada ku manta labarin mu dai na takwas ma fa mun ɗauko gargara. Jira kawai kira sai take ta ga inda Umar zai bullo, amma shiru. Mama ce ta fito cikin shiri, tashi tashi maza ɗauko mayafi za mu fita. Ba shiri Ikilas ta fita ɗauke da mayafi. Direba ne ya kai su Ikilas wurin wani salon. Mama ta biya kuɗin komai yadda za a tsantsare Ikilas. Komai da ya dace iyaye su wa ‘yarsu, babba da mama sun yi wa Ikilas kayanta, babu bambanci da na su Sadiya, sai dai kulo daban. Na Ikilas dark brown ne komai. Haka kayan kicin ma ta yi wa Ikilas wanda ya take na Sunadiya. Kayan gyara da na kamshi babu abun da ba a siya mata ba, wadatacce. Kayan yaji da sauransu duk an shirya mata a faɗinta. Allah ya taimaki friends ɗin Ikilas da wasu dangin mama har aka gama shirya kayan sahar bata nan. Kayan sawar Ikilas duk an kai gidanta an shirya mata lefe kuwa babba ya ba da kuɗi, mama ta haɗa mata akwati takwas, ba abun da babu masu tsadar gaske da kyau, domin English West cap da wasu tarkace a Rosiya mama ta haɗa masa. Sai murna Ikilas ke yi za a sha wanka. Umar kuwa gagarumin walima ya haɗa wa friends ɗinsa maza a wani katafaren waje. Ranar kai Ikilas, ranar za a yi walima. Umar kafin a yi jerin Ikilas har ma'aikatan ya sa suka ƙara yin adon golden jikin ginin wanda ya fi na da iri-iri. Ko ina sai ka rantse adon zinari aka yi wa ginin. Komai dark brown da golden ne, har labule idan idon gari ne. Tsayawa faɗa muku yadda faɗin Ikilas ya haɗu, iya haɗuwa ƙarshe ya zarta tunanin mai tunani. Sai na gama wannan gaba ɗaya, sauran da na sauran nan ban haɗa ba. Ikilas ko da suka dawo man Umar na busy, bata gan shi ba. Ikilas manyan tsabar gyara, duk inda ta zauna ƙamshi ne sai ya tashi a wurin. Kai, in ban da karne ƙarya fa, in ta zauna na ɗan zo na ɗan goga riga na, karfa ku ce ƙarya nake yi. In kun san da na je Maiduguri haka na da ƙamshi. A mota ma uku na canza, dan daga na shiga sai in bar musu kyauta in ƙara komawa wani. Kun san bare barin nan ai ba laifi dai, ba laifi dai ta wani wurin, ba laifi. To za a ɗan yi maneji da su tunda dai Allah ya ba su wani abun, za mu bi su, ya za mu yi. Washe gari dangin su mama mutum biyar sun zo raka amarya gobe, haka dangin babba ga friends ɗinta Ikilas zuga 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 suka dinga yi. Rana ta uku, ranar kai amarya, da wuri Ikilas ta je wurin salon da lalle. Masu mata lallen mutum uku ne, sai mai gyaran gashi. Ƙarfe 4 PM Ikilas da direba ya dawo da ita. Kun ga Ikilas kuwa yadda ta koma tab zan kaɗe ɗiya kenan. Dama ga ta fara kwal, ga lalle yayi kyau oba. Tana shiga room ɗinsu, Mero mai lallausa tana jeranta. Tana ta jiranta ta shiga mata ta fara mata ado na irin abun da na surfani da gol. Nan ita ma ta hauna ta gyaran. Gashi sai ba ta abubuwa ake ta shanye wannan, ta cinye wannan, ta lashe wancan, ta lallausa wannan ta. To lallausa da mama sun koya Ikilas harkoki sosai na mata da ake amfani da su, babu abin da aka ɓoye mata. To gashi dama wayayya ce, ba ta da kunya, ina nufin ba rashin kunya na fitsara ba. In dai abu fa da ya shafi fa to harka ne fa, ba a barinta a baya. To ke ma ki zama mara kunya wurin haɗa kayanki saboda kada a raina ki. Mama da Ummi sun haɗa mata wasu da yawa an kai gidan. Sto kuwa pot na Ikilas da Nasar an dankare su da kayan abinci, haka kicin ma. Ƙarfe 5 su Umar suna can suna walima, amarya an shirya ta tsajjiran angwaye kawai ake yi. Ummi da maman Salim sun sa Ikilas gaba da nasihar bin miji. Ikilas idon Ikilas kamas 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 kas kas kas, ko kuka babu tun da wajen Umar ne ba ta da matsala domin abin son ta ne. Ummi ta ce, to kin ji daidai, kin ji dai abin da muka faɗa miki, kishiya gare ki, wallahi ki je mutuncinki, ki ja mutuncinki, ki kare kanki, ki kula da kanki.
Ban son tsokana, na san halinki, kuma ba a dambe da kishiya, jahilci ne. Ki kiyaye. Zaman aure ne, ba jin daɗi kika je ba. Ibada ce. Dole sai da haƙuri da juriya. Ki faranta wa mijinki, komai ba musu. Sannan kin ji na rantse Ikilas, kika je kika tashi hankalin Umar da faɗace-faɗace da kishiya, Allah sai na saba miki. Kin dai ji na faɗa miki. Ki riƙe mijinki, na san dole kin san daidai da rashin daidai. Abin da ya shige miki duhu, ga mama gani, ki bugo mana waya. Haka dai suka shiga yi wa Ikilas faɗa babu kama kafan yaro. Ƙawayenta ma sai nasihar iyaye suke samu, domin nasihar da ake mata suna ɗauka. Amarya banda rowa, a wangale wa oga cinya kawai. In ji fa ƙawaye ne, ba fa ni na faɗa ba, to na ga ta harare ni. To ƙarfe 5 dai da rabi yan ɗaukan amarya suka zo da motoci jere na alfarma, aka ɗauki amarya da yan rakiyar ta zuwa gidanta. Ikilas safar yau idan ta tarwai, har hira take wa Angel ƙawarta. Gida ya haɗu, kowace sai kallon tsaruwar gida suke. Gidan Umar ɗan gayo gida ne na alfarman gaske. Upstairs kaɗai part uku ne. Haka upstairs ma ƙarshen haɗuwa ce, bare compound ba a magana. Kayan da aka yi ginin Umar wasu da yawa ba su zo ƙasar ba, wato Najeriya, domin Turawa ne suka yi masa ginin gidan. Sahar da ƙawayenta 'yan mata tantiran 'yan bana layin da kodin ne suna falo sai tashewa suke haɗe bana line. Kai, ba sha nake ba, bana lin ne ko bana line ne? To kayan dai ɗan tsotse-tsotse na mata, ai na mata da maza wanda suke ɗan sakawa a jaka ɗin nan, kamar maganin yara ɗin nan, yawa shi dai shi, yawa maganin muran nan ba mai tsada ɗin nan, shi dai yawa wanda 'yan matan wancan jihar da wancan, ban kira jihar ku ba ballantana ki jawo shi na, aha, suke zuƙa shi dai. To idan suka ga wata cikin 'yan kawo amarya sai ka ji zagi da ashar na tashi. Kowa tausayawa Ikilas yake saboda Sahar da suka ga abin da take. Ita kanta Ikilas ta shiga damuwa, sai ta ji duk ta tsorata, gwiwoyinta sun yi sanyi, duk wani fitsaranta da rashin kunyarta ta ga iyayenta a rashin kunya. Gashi bata sanya Umar zai karɓe ta ba tun da ba san ta yake yi ba. Ummi na kusa da Sahar sun yi jugum-jugum, jiyo muryar Sahar da suka yi tana ta zunduma ashar. Ikilas ji ta yi dama bata yadda an ɗaura auren ba, ta san Sahar wata rana mai bi kashe ta ma za ta yi. Tsoro ne ya kama Ikilas, amma har yau zuciyarta bata yi raunin da za ta yi kuka ba. Yanka amarya duk sun mata sallama sun tafi har Ummi, amma still Ikilas ko kuka babu. Tana zaune tana tunani. Ƙarfe 9 Umar, Sultan, Raj sai Usi suka shigo ɗakin amarya. Ikilas tana ganin Umar ta ji wani sanyi daɗi. Idon amarya kirikiri, mayafinta a kai amma bata rufe ido ba. Haka aka buɗe ido, addu'a suka yi musu, nasiha da barkwanci, suka ajiye mata kuɗi. Umar ya je ya raka su, sannan ya dawo wajen Ikilas fuskar a sake. Ita kuwa gogar ji take yi kamar ba auren ta kai ba, normal tun da ta saba da Umar dama. Gyalen kanta ya cire mata. ‘Yan mata, amarya, ya kike? A hankali ta ce, lafiya. Yau na jiye miki daɗi. A bar da kika daɗe kina kallon shape ɗinta a bozas ko a tawul, ga ta yau har gida, sai kin gaji da ita ko? Yau zan baki ita ko? Tunowa Ikila sai da kallo ta bi Umar kamar za ta yi kuka. Cike da shukuba ta ce, ban taɓa kallon maka abu ba, kawai bangon ɗakin ka nake kalla, amma kake ganin kamar idona akan abun ka yake. Murmushi Umar ya ganin yadda Ikilas ta tsorata. Bai taɓa sanin tana da tsoro haka ba sai yau. Dama tsokanar ta yi. Tausayin ta ya ji ganin bata san komai ba sai shi, bata san kuma kowa ba, kuma bata saba da kowa ba sai shi. Kwantar da hankalinki amaryas, tsokanar ki nake. Da sauri ta rufe idonta tana dariya tare da furta, ai na san sa, dama tsokana ta kake. Umar a ransa ya ce, za ki ga tsokana ai yarinya, nan da wasu kwanaki ba zan iya jure kallon ki ba. Ga sakonki da ke ragargaza min zuciyata. A fili ya ce, dama ni salihi ne ustazu, ke ce kike neman lalata mini. Je ki wanka mu yi sallah ko? Ko na muke? Murmushi tai, ba yanzu ba sai wata rana. Zaro ido Umar ya, yau ga amarya mara kunya, wai Ikilas yar yarinya amma ta san za su yi wanka ma watan watan gobe. Inda take birge shi ba ɓoye-ɓoye irin na mata don a kalle su a natsatsu. Abin da ke ranta za ta faɗa kuma wani kallo za ka yi mata ko za a yi mata bai dame ta ba. To, wannan amarya namu da muka, oh, Ahe amaryar shi ce, sai na ce amaryar mu. Ahe amaryar shi ce, ba amaryar mu duka ba ne na gidan. Ina nufin mu da muka zo, da mu da mutanen masoya da suke tare da mu duka muka tattaro. Da zan ce amaryar mu, ashe amaryar shi shi kaɗai ce. To, wannan al'amari dai yayi kyau, don amaryar nan za ta iya busar mana da ido. To duka duka dai a nan za mu dakata a littafi na 8 ɗin ma, sai mu haɗu a littafi na 9 don jin yadda za ta kaya. Zan yi amfani da wannan dama wurin miƙa saƙon gaisuwa ta ga mutane gari kaza. Zan fara da garuruka kamar haka. Zan fara da Namnai. Ina gaida ku. Sannan zan koma, zan tsallaka duk sauran garurukan, in shiga, in sauka, in shiga garin Takawurkum. To, mutanen Takawurkum, Sadiq Namiji yana gaishe ku da ƙoƙarin da kuka yi. Wato dai a taƙaice dai, wata rana, wata rana, wata rana na je Takawurkum. To, aikin Dr. Wisdom fa, mai waƙa na masu. Ina cikin zaman zamana suka ja ni. Wai dole dole sai na raka su. Za a je a gaida hakimi. Ni dai an je na ganni an jefa ni a tsakiyar mutane. Ko an kama sani abubuwa. To a haka dai Allah ya taimake ni, 'yan Takawurkum suna sona. Sai suka cece ni. Amma da sun so su min wulakanci. To cikin ikon Allah kuma sai 'yan Takawurkum suka cece ni. A bisa wannan da kuka yi min, nagode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Dan girman Allah, idan kin san ke 'yar taka ce ko kina da 'yar uwa a taka, ki isar da saƙon gaisuwan zuwa gare ta, kada ta yi jinkirin jina. Ni Sadiq Namiji na gode da abin da kuka yi min. In ma baki sani ba to an yi min a garin ku. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan koma ga mutanen gunduma, Allah sarki. Kuma kun yi iya naku bajintar, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna da amana ko? To, mutanen Talla Sabon Gida, Dobeli, Gareji, Ɗan Anacha, Ukari, ina, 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 ina hanya nan duk inda ban kira ba, gaba ɗin ina gaishe ku. Haka nan in na ɗauki nan na dangana har Bali, har Usa, har Takum, Danga, Gashaka, Sardauna, Gembu kenan ko? Ya ma sauran? Duka dai, gaba ɗaya ina gaishe ku. Sai na dawo nan, in tafi Zinyaro, in sake dawowa, Pupule ko da waiwai, duka garurukan hanyar nan dai, dukkan ku ina gaishe ku. Sai mutanen Karim, su ma dai ƴan uwa ne na mutanen Takan ko? To mutanen Karim, ina gaishe ku garin bakin ruwa. Kuma sosai godiya nake a bisa ƙoƙarin da kuka yi na saƙon gaisuwa, ba zan manta ba. Mutanen Lau, mun gode ko? To, sai mutanen Lau. Mutanen Lau kai, kuma fa da mutanen Karim daban ne. Domin duk lokacin da kuka zo, ko da ke ma mutanen Lau, kuna zuwa tasha za ku tafi, ko gaisuwa ne sai kun zo mun gaisa. Na gode sosai, wanda ba zan kama suna ba, saboda in na kama suna za a ce na yi warayya, na kira sunan wance ban kira sunan wance ba, ko na kira sunan wani ban kira sunan wani ba. To duka duka dai a nan muka dakata a littafi na 8, sai kuma littafi na gaba, wato littafi na 9, wanda zai zo da yardan Allah a tare da wannan ɗin. Na gode sosai ko? Kuma da kunya, wai Ikilas yarinya amma ta san za su yi wanka nan gaba. Inda take birge shi ba ɓoye-ɓoye irin na mata don a kalle su a natsatsu. Abin da ke ranta za ta faɗa ko ma wani kallo kai mata kai ka sani. To, ina tunani dai kamar a gurin muka dakata. To, yanzu duk abin da zai faru ma dai kawai sai ya faru, tunda dai har mun wuce. Ikilas ta saba da Umar, bare ma a ce za ta ji kunyarsa, dama kuma ita ba cutar kanta take ba, kunya a cikin ta saba a cikin mutane da dama ta taso, shi yasa ba komai yake ba ta kunya ba. Gogayya take da mutane, ba ta tsoro da shakkar mutane, bare ta bari a cuce ta. Ta yi talla a kwalta fa, kada ku manta masu saurare. Ikilas kwai wayo, sai ta sayar da mutum a gabansa bai san an yi cinikin shi ba. Miƙewa ta yi ta tuɓe a gaban Umar, daga ita sai tawul ta shiga wanka. Ta ɗan jima ta fito, Umar ya fita yana rum ɗinsa. Ko ta kan Sahar ma bai bi ba, ballantana ma ya san da matarsa a gidan. Tun da ya shigo shi da friends ɗinsa ta kama zage-zage, shi san bai ɗauki Sahar a mai hankali ba. Baya sata cikin jerin mataye, duk ya san irin bin matan da Sahar ke bin, irin bin mazan da Sahar ke yi, ya sani, yana da labarin komai. Shi yasa yanzu ba zai iya haɗa makwanci da ita ba, ko da sau ɗaya ne.
Domin baya tunanin za ta iya yi masa komai. Shiru kawai yake yi saboda babba kar ya yi ga laifi. Kuma yana so lallai ya koya wa Sara hankali ta gane aikin gwamnati ba shine gatan mace ba. Sara conference ɗinta ta sallama ta shige ɗakinta tana hucin kishi. Sai yau ta san lallai tana son mijinta, ga kuɗi ga kyau, ya haɗa komai da ake da buƙata. Tunowa ta yi sanda Umar ya taɓa saduwa da ita, duk da ita ke yin komai, ta yi enjoying fiye da mazan da take harka da su. Akan ta yi wa namiji biyayya a biya mata buƙatar ta, gwara ta riƙe aikin gwamnatinta ta nemi maza ta biya su kuɗi su yi mata abin da take so, cewar Sahar. Haushin Ikilas ne ya taso wa Sahar, har akwai wacce ta isa ta yi kishi da ita ta kwana lafiya? Wallahi yau babu wanda ya isa yi bacci a gidan. Umar wanka ya shirya cikin rantsatsun fararen kayan bacci na maza marasa nauyi, sannan ya dawo room ɗin Ikilas. A gaban madubi ya ganta tana tufke gashin kanta, sanye da wata rigar bacci kaɗan ta wuce pan. Mai ɗan siririn hannu, ta sha kyau, sai cinyoyi santala santala lumi lumi da su farare tas. Umar da ƙyar ya danne zuciyarsa, a ransa yana yaba wa Ikilas wurin kula da kanta. Ta san kanta, ba sai an koya mata komai ba. Jikin madubi Umar ya taka har bayan Ikilas tallafowa ya kwantar da ita a jikinsa. Cikinta ya shiga shafawa tare da warware jelar gashin da ta tufke, sai shinshina ta yake yi. Ta yi nuƙui-nuƙui da ita tana zuƙar ƙamshinsa tare da yabba taushin fatar Umar. Bakin gado ya ja ta suka zauna, da ƙyar ya fisgo tunaninsa, murya a dishashe. Idonsa ya yi wani irin ja, "Tashi mu yi nafila." Siket ta sa tare da hijab suka yi sallah raka'a biyu da addu'a. Suna idarwa ta ce, "Ya Umar, yunwa nake ji, ina kazartawa?" Dariya yayi sosai, "Wallahi ban taɓa ganin amarya irin ki ba." Baki ta cokalo, "Ni ka bani abinci na ce, dama ina jin haushinka, ka ɗaura min laifi wurin Ummi rannan ka tafi." Murmushi yayi tare da kallon ta yana mamaki, wai bata manta ba, shi ya daɗe da mantawa. Leda ya jawo mata, "Gashi ki ciki ture, in dai kaza ce akwai ranar da sai kin biya ni bashi kika ce." Dariya Ikilas sai, "Ai Allah ba zan biya ba sam." Bata gane nufin Umar ba. Buɗe mata yayi ledar kaji dakwa dakwa, yogurt da juice, sai sauran kayan ciye-ciye. Ka faɗa ta make. "Ina kaza ba ma amarya ake yi, ba ita za ta ɗauka ta ci da kanta ba." "To ya ake yi?" cewar Umar. "Ni fa kin san komai sai kin koya min. Haka kake wa Sahar ɗin?" Kai ya gyaɗa mata wai eh. Taɓe baki ta yi tab. "Haka ake love ɗin? Shi yasa ta gama raina ka. In za ka miƙe ka miƙe ka yi maganinta, ka nuna mata namiji ne kai. Ka zauna kana bari jifa sunanka wurin sa wai holoko. Maganan nan tana ƙona min rai, amma kai ko a jikinka ka tabbatar ka yi maganinta." Zai ɓaci Ikilas sai maganar kamar ita ce mama. Umar ya san maganar Ikilas gaskiya ce fa. Dama tun farko ya samu sari yi maganin ta yi mata kata-kata, amma yanzu ba zai iya haɗa jiki da ita ba tunda ta koma neman maza, baya son ta, tana masa rashin mutunci, amma yana iya ƙoƙarinsa, yana iya bakin ƙoƙarinsa, yana biya mata buƙatarta da abin da take so. Shi ba wani ƙaruwa yake da ita ba, amma kullum burinta ta yanka masa rashin mutunci, ta masa munanan abubuwa da zai ji baƙin ciki. Ikilas ya ta katse masa tunani ta hanyar riko yatsun Umar tana wasa da su. "Never mind, idan ta fi ƙarfinka ni zan gyara ta." Ka ji fa ƙarfin halin Ikilas. Murmushi mai tsada Umar ya sake ce, "Ko ta gyara ki ba, ki dai kiyaye dan zane ki za ta yi idan bana nan. Ban san abu ya same ki." A ransa yana jin daɗin yadda Ikilas ke damuwa da damuwarsa. Jawo ta jikinsa ya dinga ba ta naman a baki. Yanko nama ya yi shi ma zai sa a bakinsa, hannunsa ta riƙe ta sa a bakinta, ta ƙwace hannunsa ta cinye. Dariya ya sosai, da hannunta ita ma ta fara bashi yana ci, ita ma yana bata. Abin gaskiya fa abun sha'awa. Ni ma duk yadda aka yi dai zan ba ƙara sa zan yi ba fa, ina nufin zan ci kaza in na fita zan saya in ci a kasuwa. Sun ci sun ƙoshi sosai, lemu da Umar ya kurɓa a bakinsa ya tallafo fuskar Ikilas da hannayensa biyu, bakinta ya nufa da nasa bakin. Ya ɗan ɗago da kanta a hankali, sannan a nutse cikin nishaɗi da shauƙin so ya haɗe bakin su wuri ɗaya da harshensa. Ya buɗe bakinta ya juye mata juice ɗin ɗaya kurɓa a bakinta, ji kake maƙwaƙwat kwat. Ikilas ta shanye tare da lumshe ido. Kallon juna suka yi, kowanne ɗauke da murmushi a fuskarsa. A sigar raɗa Ikilas ta ce, "Ya Umar, ka fi haɗu, ai ka fi kowa iyawa ma. Ko Nobel ban taɓa karantawa ba, ai karatu na Na theory banza ban zo nan ba. A karatuna na theory ma ban zo nan ba. Dariya Umar ya yi tare da yi mata wani arnin kallo na nuna mata zallar son da yake mata. Idonta ta janye don ta ji kunya yanzu. A ranta ta ce, "Tab, ya fi ƙarfi na wannan mutumin da yake rayuwar Turai dama." "Do you need more?" Umar ya tambaye ta. Da sauri ta ɗage kai sama, "Eh." "Allah ya Umar, lips ɗinka laushi ne da su, har da zaƙi-zaƙi nake ji, a ƙara min." Yau Umar har ya gaji da dariyar Ikilas. Shi ko Umar dama abin da yake so kenan, da haka ya dinga tsotsewa Ikilas lips, amma bata gane ba. Wurin Ikilas ta gyara ta kai komai kicin. Brush suka ƙara yi.